To ko me mai girma gwamna zai ce dangane da wannan gagarumar nasara da aka samu na kuɓutar da wayannan ɗalibai?
To gaskiya dai muna cikin farin ciki yanzu nan da yake Allah ya shiga cikin al'amarin nan bisa ga umarnin da shugaban ƙasa ya ba jami'an tsaro na a tabbatar da cewa an samu waɗannan yara. Ba ma an samo su an yi rescue nasu ba, a samo su cikin ƙoshin lafiya. So yanzu an zo a jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin tiyata komanda ya zo da yaran nan a garin birnin Kebbi, kuma an yi handing over yara gare mu da ni shi da ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle. Kuma ga yaran nan mun abun nan saboda mun kira uwayen gobe Allah yadda bayan mun sa likitoci sun duba su, mun kira uwayen don mu haɗa da yaran da uwayensu domin su koma gidajensu. So wannan nasarar da aka samu ba ƙaramar nasara ba ce, da umarnin da shugaban ƙasa ya ba su, jami'an tsaro sun yi complying da abin da ya ba su.
Na'am.
Sannan kuma tun da aka samu wannan ya ba ministan tsaro Dr. Bello Matawalle umarni ya dawo Kebbi, kuma kada ya koma Abuja sai ya tabbatar da cewa an ci nasara an samu waɗannan yaran, kuma an samu su ga suna an ba mu.
To da yake gwamna ya karɓe su, a wane yanayi ka karɓe su na halin ƙoshin lafiya?
To gaskiya yadda mun ka gane su ga idanunmu kan suna cikin ƙoshin lafiya, babu wani wanda mun ka ga alamun ko wani rashin lafiya ko wani abu gare su. Amma wannan gobe ne za mu iya tabbatar da wannan idan likitoci sun duba su. Amma dai mun ganin da mun kai musu ga mu ganin su cikin wahala ba gaskiya.
Na'am. An biya kuɗi ne ko kuma dai jami'an tsaro ne suka yi aikinsu?
Gaskiya ba magana kuɗi a ciki, ba a ba da ransom ba, jami'an tsaro ne suka yi aikinsu. Kuma Allah ya taimake su suka samu waɗannan yaran suka karɓo su.
To gwamna, lokacin da lamarin nan ya faru ka koka dangane da abin da ya faru, har kana zargin kama akwai sakaci. Har yanzu kana kan bakarka?
A to ai yanzu wata magana da an kai inda an kai to ta wuce. Dama mu abin da a gaba gare mu shine mu tabbatar da cewa waɗannan ɗiyan namu yaran an same su. To kuma tunda an samo su lafiya lau, mu babu da wani abu da za yanzu mu abin da muka yi kawai shine godiya. Mun gode ma shugaban ƙasa, mun gode ma jami'an tsaro da Allah ya kaddare suka isa muna yaran mu kuma lafiya lau yadda mun ka gansu.
To la'akari da wannan matsala da kuma irin illar da take a wannan yanki naku, ba wai jihar Kebbi ba, me zai zama makomar ilimi idan ana samun irin wannan?
To a sha'anin ilimi, kamar yadda na faɗa inda an ka fito, a sha'anin ilimi ya yi karo da matsala yanzu nan. Ba saboda ko saboda in dai ɓata gari za su tafi makarantun ne su dinga sata yara, to wannan ba abin ƙwarai ne gare mu ba. Saboda mu abin da mun ka zo shine muna son mu ƙara tabbatar da cewa ɗiyanmu sun samu ilimi. Kamar nan jihar Kebbi muna ba da ilimi kyauta ne daga firamare ya zuwa sakandare har zuwa university. Gwamnati jihar Kebbi ita ke biyan kuɗin makaranta ga yara. Mun yi wannan ne ba saboda komi ba, muka yi harkar mu ba da free education saboda mu rage ma uwayen yara raɗaɗin biyan kuɗin makarantun ne, particularly manyan makarantun ne na gaba da sakandare da shike sun ƙara kuɗaɗen makaranta, an ƙara registration. Kuma in kana da yaro ɗaya ko yaro biyu ko uku ko huɗu, misali ya da cijo yana da yaro uku zuwa huɗu suna karatu a makarantun ne na gaba da sakandare daban-daban, za ka ga yana buƙatar tsakanin 300,000 zuwa 400,000 ko 500 ma don ya biya kuɗin makarantar ɗansa guda huɗu ko biyar. So mun ga wannan zai wa uwayen yara nauyi, kuma zai sa yara wasu su zama drop out. Tunda in baka biya kuɗin registration ba, to ba za ka zauna ma jarabawa ba. Saboda haka sai muka ɗauki wannan nauyin daga uwayen yara muka mai sama gwamnati, gwamnati ita ke biya daga nan har yaran mu waɗanda suke karatu ƙasashen waje duka gwamnatin mu take biya musu kuɗin makaranta.
Yanzu dai a taƙaice dole sai an sake wasu dabaru kafin sake buɗe makarantu a jihar Kebbi.
Eh, to za mu zauna da jami'an tsaro da kuma uwayen mu sarakuna, za mu zauna sai mu duba wannan insha Allah.
To a ƙarshe wani saƙo gwamna yake da shi ga jama'ar jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya dangane da wannan lamari?
To muna godiya ga al'ummar jihar Kebbi, musamman ma uwayen yara da malaman mu na sha'anin Islama da kuma na sha'anin Kiristoci da sauransu waɗanda sun ka kama da addu'o'i daban-daban. Ko yaushe suka kashe dare ana addu'o'i ba saboda koyi ba, saboda a ga cewa an samu nasarar kuɓutar da waɗannan yara. Kuma Allah ya kaddari, Allah ya shi addu'a, an samu jami'an tsaro sun abin nan. Saboda haka muna ma kowa godiya, duk wanda ya kama da ma wanda bai kama ba mun gode, tunda Allah ya sa yaran mu mun samu abin mu kuma lahiya lau.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To madalla.